Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu bibiyan mu a cikin wannan shiri a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin mu na Fatawa daga Darul Hadith, shiri na musamman a cikin wannan wata mai albarka da yake amsa tambayoyi da suke da alaka da azumi da hukunce-hukuncen azumi, wanda a yau ma muna tare da malami da yake amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algata wala, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
To, za mu koma ga malam domin malam ya ƙara ba mu tsaraba da ya shigo mai shi wannan shiri namu na yau. Algata wala.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da shan ruwa da fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. A ci gaba da tsokaci da muka yi a wancan darasi da ya gabata game da sallar dare, ina so in tuna mana wani hadisi da al'imamu Muslim ya fitar da shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: afdalu salatil mar'i ba'da al-maktubati salatul layli. Mafi falalar sallar da bawa zai yi bayan sallolin shi na farilla ita ce sallar dare. Sallar dare nan kuma, kamar da muka ambata, a wannan wata na Ramadana akwai ƙarin wato emphasis, akwai ƙarin kwaɗaitarwa sosai game da ita. Ita ce dai tarawihi ko tahajjudi ko qiyamul layli. Don haka za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya tabbata a cikin sunnarsa a cikin Bukhari da Muslim, ya fito ya yi wannan sallah daren farko, ya yi dare na biyu, ya yi dare na uku. Da ya ga mutane sun taru taruwa mai yawa, shine sai ya daina fitowa don tsoron kada a maida ita farilla kuma mutane ba za su iya ba. Saboda ainihin wannan tausayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya daina yin wannan jami'i. Daga baya Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya sake raya wannan sunna saboda gushewan ainihin illa da za ta hana. Tun daga nan musulmi suke dagewa wajen yin wannan sallah a ko ina a faɗin duniya a dukkan zamunna. Don haka yi ƙoƙari, dan uwa mai albarka, yi ƙoƙari uwa mai albarka, kada a barka ko a barki a baya wajen tarayya game da wannan lada na yin sallah ashan da tarawihi da qiyamul laili, domin samun dacewa da rahama da falala da Allah subhanahu ta'ala yake bayarwa. Ya tabbata cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a dukkanin ƙarshen dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana saukowa da kanshi ya karɓi waɗannan ibadu. Sannan akwai kuma mala'iku da suke yawo suna ainihin rubuta sunaye, suna ɗaukan attendance na ainihin wato mutanen da ke taruwa don zikiri da ambaton Allah da ibada. Waɗannan wuraren zikiri babu zikirin da ya kai sallah da karatun Alkur'ani. Da haka mu ƙoƙari, yan uwa masu albarka, kada kasala da ruɗin shedan da nauyin jiki su hana mu tarayya Da 'yan uwanmu musulmi a cikin wannan lada. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A tambayar mu ta farko a wannan shiri yana da alaka da kuma sallar dare.
Na'am.
Mutum ne sallar tarawihi ko hasham tare da liman, aka fara tun daga farko aka sallame da shi.
Na'am. Na'am.
To kuma sai ya tuna irin waɗannan hadisan falalan ƙarshen dare. Ya farka a tsakar dare ko ƙarshen daren, yana iya yin wani sallah?
Na'am. Na'am, to mutumin da ya yi sallan ashan tare da liman har aka sallame, wannan kaga ya samu ladan shi cikakke kamar yadda aka tabbatar a hadisai cewa a tsaya tare da liman har a sallame. Kuma ya tafi gida da niyyar bacci, kuma sai Allah ya farkar da shi.
Na'am.
To zai iya cin moriyan wannan ainihin farkawa da yayi.
Na'am.
Malamai suka ce sallar da zai fara yi shine fara yin raka ɗaya, wato ya shafa'a wutarinsa kenan.
Na'am.
Amma dama idan kana da niyyar tashi ka yi sallah da daddare, to kada ka yi wuturi tare da liman, sai ka jingine wuturinka, saboda akhiru salatul mar'i bil laili wutruhu, ka bari wuturin ya zama shine na ƙarshen sallar.
Na'am.
To amma in ka riga ka yi wuturin ma, za ka iya shafa'a shi, sai ka ci gaba da yin sallar ka, ka ci gaba da yin ibadojinka abin da ya sawwaka.
Na'am.
Wannan babu laifi a kai insha Allah.
Na'am.
Maganganun da malamai suke kawowa akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wuce raka'a 11, wannan shine asali tabbatacce, shine asali, kuma shi ya kamata a tsaya a kai musamman a masallatai inda ake yin jam'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma idan mutum zai yi shi kaɗai ne, to yana iya, an samu magabata suna yi su wuce haka nan. Kamar yadda ake so limami ya takaita karatunsa ga mutane idan yana musu sallah, amma in ya je yana shi kadai cikin dare, to in ya ga dama sai ya izu 10 ma, bismillah, babu wanda ya hana shi ya tsawaita iya gwargwadon abin da yake so.
Ƙwarai da gaske.
To haka nan adadin rakawoyin ma, mutum yana iya yi ta yin sallarsa cikin dare, yana tadarru'i, yana ainihin wato tafakkuri game da ayoyin, yana tadabburin su, yana addu'a, yana istighfari.
Na'am.
Wannan hanya ce ta tsarkake zuciya, hanya ce kuma ta samun kusanci ga Allah subhanahu wataala, hanya ce kuma ta samun tsarkakuwa. Babu shakka kamar yadda hadisai suka nuna, sallar dare na daga cikin ababe masu tsarkake zuciyar bawa, kamar yadda Ibn Qayyim ya bayyana a wurare daban-daban cikin littafansa, kamar a cikin Alwabilus Sayyib da wasu wurare.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba ina cewa a tafiyan, ma'ana gwargwadon kimanin tafiyan da za a sha ruwa, yaya yake ne?
Na'am. To shi kamar da nasin Qur'ani ya faɗa, faman kana minkum maridan, ko faman kana maridan aw ala safarin, aw ala safarin ce ko a bisa halin tafiya.
Na'am. Na'am.
Kaga sai aka faɗi safar aka kawo shi munakkar.
Na'am.
Duk abin da za a yi kira da suna tafiya, wato wanda mutum sai ya yi guziri, sai ya bar gida, sai ya yi sallama, ya hau abin hawa, ya yi addu'a, a cikin tunaninsa kuma yana jin cewa ya shiga halin tafiya, ya bar gida, to wannan ana iya amfani da rukusan nan ta shan ruwa.
Na'am.
Kuma shi shan ruwa ga mai tafiya, idan mutum zai tafiya yana so ya sha ruwa ba zai azumi ba, tun garin Allah ya waye da ci gaba da shan ruwansa.
Na'am.
An samu kamar da Abu Dawud ya rawaito, wani sahabi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Mina, kamar ka ce wato sea post, tashan jirgin ruwa, zai shiga jirgin ruwa zuwa tafiya wani gari, sai aka gan shi kawai kamar yanzu a ce da kularsa ta abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai buɗe kawai fara mutane bismillah da rana tsaka cikin azumi, ko ka ce da hantsi haka, sai mutane suka fara salati suna sallar lami, suna mamaki cewa wannan dattijo mai ke damun shi.
Na'am. Mm. Tun ba ini ba.
Shi kuma shi ma sai yana ta mamaki yana cewa subhanallahi, su kuma wannan mutane wani irin jahilci ke damun su.
Allahu akbar.
Yace to mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka muke, babu wanda yake tuhumar mu.
Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana idan zaka sha ruwan azumi, zaka sha ruwa ka yi amfani da rukusa ta matafiyi, to tun gari ya waye a gida sai ka karya abinka, sannan sai ka kama hanya ka je tasha, ko ka hau mota, ko ka tafi filin jirgin sama ko jirgin ƙasa, ko da abin da ya sauka na halin tafiya.
Na'am. Na'am.
Saɓanin ƙasuru wadda ita ba a fara yi sai an bar inda za a kira da suna gari, sai ka tafi daji ko ka tafi wani gari, ko kuma daidai inda sallah ta riske ka inda ba garin ku ba, alhalin kana matafiyi.
Na'am. Na'am. Gari. Na'am.
Da haka duk tafiyar da za a iya ainihin wato yin kasuru, to ana iya shan ruwa.
Na'am.
Sai dai kar manta da ka'idar cewa wa anta sumu khairul lakum, in kun sha ruwa shi ya fiye muku alkhairi.
Khairun lakum.
Wannan ta shafi masu ƙarfi, masu lafiya, ko kuma da za su yan tafiye-tafiyen da ba su kai sun kawo ba.
Mm.
Al misali yanzu kamar daga nan mu a garin Zaria, dan za ka je Kaduna ko Kano kilomita 70 ko kilomita 150, kuma yanzu yanzu nan da waɗannan motoci masu ɗan banzan gudu, kafin ma wani ya sani ka je ka dawo, to wannan ka yi azumin ka shi ya fiye maka.
Ka je ka dawo gaskiya. Mm.
Amma za ka kama hanya har zuwa Lagos ko har zuwa Maiduguri ko zuwa Fatakwal ko zuwa Aba, kilomita 100 barkatai, Wani ma sai ya hau jirgin sama zai tafiya ne wasu ƙasashe wanda halama za a je a ratsa wani yanki da lissafin lokaci zai rikice, ba irin wannan sai a sha ruwa.
Mm. Ƙwarai. Na'am.
To da haka wannan ka'idar ta wa an tasumu khairul lakum ka'ida ce amma.
Na'am.
Sannan ko kuma ka'ida wadda take ita ce husaininta shine laysa min albirri siyamu fi safari, ba shi daga cikin biyayya Allah yin azumi a halin tafiya, hadisin Muslim.
Na'am.
To shi kuma wani yana nufin ga wanda ba zai iya ba. Da haka al-Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa sahabbai suna ba da labari, Abu Sa'idin ko waninsa, cewa mun kasance muna tafiya a cikin tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa minna as-sa'imu wa minna al-muftir, wasu a cikin mu suna azumi, wasu kuma suna shan ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa ma aba ahaduna ala akhi, babu wanda yake tuhumar ɗayan, wannan bai ce mashi kai baka da kai rago ne kana shan ruwa, ko kuma wannan ya ce kai ka cika zafin ka addini baka aiki da rukusa, duka ba sa yi.
Allah. Allah.
Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane su ya ga wani mutum ya fada ana zuba mashi ruwa ya suma, ya tambaya ya ce wannan fa? Aka ce ai matafiyi ne kuma yana azumi ga zafin rana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri siyamu fi safari, wannan ga wanda zai sha wahala kenan, wancan kuma ga wanda zai iya.
Na'am. Na'am.
To ana cikin tafiya a cikin tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana azumi wasu na shan ruwa, sai aka zo masauki, to sai aka samu masu azumi sun galabaita, kowa sai dai ya samu wuri ya tsuguna, jiki yayi jiki.
Sallam. Subhanallah.
Masu shan ruwa kuma su ne suka zo suka daura dabbobi, suka kafa tantuna, suka yi komai da ya kamata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zahabal muftiruna bil ajr, masu shan ruwa su suka tafi da ladan.
Allah. Allah.
Da haka kowa zai auna a matakin shi na alfard, wanne ne abin da ya dace da shi, wanne ne kuma abin da ya fiye mishi maslaha, wanne ne kuma abin da zai fi masa amfani, da kuma tuna cewa al'aslu dai shine yayi azumin in zai iya, kamar da muka ambata a baya, saboda yin azumin a cikin Ramadana falalarsa ninkin ba ninki ne akan ramuwar da za ka yi a bayan Ramadan.
Na'am. Na'am.
A zan da ka rama bayan Ramadan dai babu yin ashan, babu falalar ɗaura aljanu, babu falalar buɗe ƙofofin aljanna, babu falalar rufe ƙofofin wuta, ba falaloli da dama babu su.
Ƙwarai.
Kawai dai kai dai ka rama abin da ke kanka na wato asalin abin da ka rasa.
Na'am.
Kawai mutumin da ya rasa sallar farilla ne ya zo rama ta, ya rasa ta tare da liman, ya zo ya rama ta shi kadai, kaga da ya dai biya minimum standard da ake requiring daga gare shi, amma ya yi asarar falala da yawa.
Na'am. Allah.
To da haka mu sa wannan a cikin husbanin mu, sannan kuma mu sa ɗayan ɓangaren a cikin husbanin mu cewa in ba za mu iya ba, shari'a ta kawo mana sauƙi don mu samu mu tsira ga baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan jawabai har sun amsa wasu tambayoyi guda biyu da suke bin wannan.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Dama ɗayan na cewa to da yin azumin da shan a halin tafiya wanne yafi?
Eh, eh, to insha
Kaga ya amsa. Ɗayan kuma yana cewa shin ana iya haɗa tafiya ɗaya mutane mabambanta, ɗaya ya sha ɗaya kuma yana yi? Kaga dai ya amsa.
eh, to ga duk wannan an amsa musu insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To ai saboda ita sunna, kamar da wani lokaci Malam Albani namu yake faɗa, ya ce kamar wato saniya ce, nagge ce daɗi goma, komai akwai a ciki, ba abin da ake yarwa.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Eh. Allahu akbar. Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To tambaya ta gaba yana cewa to mutum ne ya dawo tafiya, ma'ana matafiyi ya dawo gida a halin ya aje azumi saboda wannan ruksa na tafiya, sai kuma ya zo iske matar shi ita kuma ta tsarkaka daga jinin al'ada, ma'ana tsakan yinin wannan ranan, to za su iya saduwa na aure?
Na'am. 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 Eh. To wannan malamai sukan bujiro da wannan tambaya kuma sun ƙari juna sani wajen ainihin wato abin nan wajen amsa ta.
Na'am. Na'am.
Wasu suna ganin cewa za a iya ɗin, duba zuwa ga cewa tunda dai ba sa yin azumi, to duk abin da azumi ke haramtawa to ya halasta gare su.
Na'am. Na'am.
Yanzu su hukuncin su kamar hukuncin sauran musulmai ne a cikin dararen azumi da Allah yake cewa alimallahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum.
Na'am. Na'am.
Allah ya san cewa wasu suna dan ratse haka saboda takuruwa da suke yi, sai aka halasta.
Na'am.
Domin da farkon al'amari ko da daddare ba a zuwa kusa da mace ana azumi ko da an sha ruwa.
Na'am. Na'am.
To sai na Umar daga cikin waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi, ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da wannan aya.
Na'am.
To wasu malamai sun kalli wannan asalin suka ce to duk abin da ya halasta tunda ba sa yin azumi, shi ya zo daga tafiya, ita kuma ta tsarkaka, sai gobe za ta yi azumi, za su yi yin tarayyar su.
Na'am.
Wasu kuma suka kalli alfarmar watan, cewa watan yana da wata alfarma wadda hatta masu shan ruwa din ana so su guje ma Yawan ciye-ciye ko nuna cewa su marasa azumi ne a cikin musulmai da rana.
Na'am.
Kamar da muka ji, mutumin da wataƙila shi ya ga wata, dole sai ya azumi. Ga wanda suka ce sai ya azumi, suka ce to amma ya yi a ɓoye. Ko wanda suka ce zai sha ruwa ran Shawwal ne, suka ce amma ya sha a ɓoye, saboda wannan alfarma ana so a kiyaye wannan alfarma, cewa ko da mutum yana da uzuri, to ba wai zai zo ya dinga tutiya da uzurinsa ba ne. Haka waɗannan su ma ana ganin su kiyaye alfarmar watan shi zai fi. Wannan shine sabbin zari'a da ihtiyatan da wasu malamai suka kawo. Wasu malaman kuma suka ga haka wancan ɗin. To ala ayi halin, ko da sun kai ma kusantar juna, to ba za a ce za su yi kafara ba tunda ba sa azumi, ba za a ce kuma sun yi aikata ta'annati ba, tunda dai al'aslu shine suna shan ruwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. To alga ta malam, mu ma za mu kiyaye alfarman shan ruwa.
Na'am.
Za mu je a ƙarasa buɗe baki. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu jalin za mu shirin, sai Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin gidan talabijin na Albani TV, kai na dashen Allah, sai malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Muhammad Shifu Abdulkadir Abu Uwaisa nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.